Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasin PassQ kashi na biyu. A wannan darasin za mu karanto PassQ ne daga physics da kuma biology. Tambayar farko daga physics tana cewa, a body of mass 2 kg moving vertically upward has its velocity increase uniformly from 10 meter per second to 40 meter per second in 4 seconds. Neglecting air resistance, calculate the upward vertical force acting on the body. Take acceleration due to gravity as 10 meter per second square. Option A, 15 newtons, B, 20 newtons, C, 35 newtons, D, 45 newtons. Kafin mu iya amsa wannan tambayar, dole sai mun fahimce ta da kyau. Abin da take nufi shine wani abu ne mai nauyin kilogram 2, sai aka samu yana tashi sama da sauri har wanda velocity shi ya karu daga 10 meter per second zuwa 4 meter per second a cikin second 4 kawai. Me ke faruwa? Ana so kai calculating force, ko kuma ce abun da ke tura, karfin da ke tura wannan abun sama har yake ƙara sauri daga 10 meter per second zuwa 40 meter per second kwata-kwata a cikin seconds 4. Don haka kafin mu nisa, dole sai mun san da cewa shi wannan abun yana da nauyi 2 kg. Sannan domin ya tashi sama, ko kuma in zai tashi sama, akwai forces guda biyu masu muhimmanci. Na farko shine, tunda cewa mun san abun asali shi da kanshi in an bar shi daga sama zai sauka ƙasa ne, to za mu samu force ɗin da zai riƙe shi a saman nan ko kuma ya hana shi sauka, amma ba tare da ya ɗaga shi ko da kaɗan ba misali. Sannan a samu na biyu wanda shi kuma zai zo ya sa shi wannan sauri ko kuma ya ɗaga shi sama da sauri. Don haka a nan ashe muna da forces guda biyu: na farko wanda zai riƙe nauyinsa, na biyu wanda zai sa shi tashi sama ɗin. Shi abun asali yana da nauyin shi 2 kg, don haka nauyin shi yana nan a matsayin mg, ma'ana nauyin shi times acceleration due to gravity. Don haka ashe ƙarfin da za mu samu wanda zai riƙe mana shi kar ya faɗi nan ko kuma kar ya sauka ƙasar nan yana daidai da nauyin wannan abun. Don haka shine shi ma mg. Sannan wanda kuma zai ɗaga mana shi har ya sa shi sauri ko kuma ya sa shi ƙare gudu daga 10 meter per second zuwa 30 meter per second a cikin seconds hudun nan, shi kuma zai zo a matsayin ma. Don haka in mun haɗa gaba ɗaya, za mu ga muna da mg plus ma. Ashe kenan yanzu force ɗin za mu sa da mutum mu ɗaga wannan abu, bayan mun ɗaga shi mun riƙe shi, sannan mu tura shi da ƙarfi sosai, yana nan kamar haka, shine F is equal to mg plus ma. Tunda mun gano formula, yanzu abun da za mu yi kawai sai mu sa values namu. Dama muka ce m namu a matsayin 2, sai mu sa g kuma a matsayin 10 yadda aka gaya mana. Ma'ana yanzu mun sa value mg, sannan mu ce plus m da kuma a. M ɗin shine 2, sannan a kuma a nan ba mu sani ba. Ya za mu samu a? Shine za mu amfani da values na velocity da suka ba mu, tun da dama mun san cewa acceleration is equal to final velocity minus initial velocity over time. Don haka idan mun haɗa gaba ɗaya, sai mu ga ashe muna da final velocity a matsayin 40 minus initial velocity a matsayin 10 divided by 4. Don haka gaba ɗayansu na cikin bracket ɗin nan suna matsayin a ne. A ƙarshe ɗan mun warware gaba ɗaya, za mu zo mu samu a nan muna da 15, a nan kuma muna da 20. Ƙarshe force namu zai zama 35. Ko kuma ka ce tunda F is equal to ma plus mg, a nan kamar yadda muka yi wurin factorization, sai ka ce za ka ɗauki m ɗaya, sai ka yi open bracket a plus g close bracket. Abun sai faru da kai a nan shine a naka kuma mun san shi a matsayin v minus u all over t a cikin bracket, mana v minus u all over t a cikin bracket, sai ya zama m a waje, open bracket open bracket v minus u all over t close bracket plus g close bracket. In mun sa values ɗin gaba da zamu samu f namu a matsayin 35. In mun duba, tambaya ce mai sauƙi, amma kafin ka san formula da za ka yi aiki da shi, yana da kyau ka san ko kuma ka fahimci waɗannan tambaya da kyau, ko kuma ka san menene ke faruwa a cikin wannan tambaya.
Sai tambaya ta gaba ta biology, wacce take cewa.